بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ثم خرجت فجاءني جبريل بإناء من خمر وإناء من لبن. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم bayan ya fito daga masallacin Baitul Maqdis, ya shugabanci annabawa, ya musu sallah, an gama sallah, sai ce summa kharajtu, sai na fito. Da fitowar manzon Allah ya ce faja'ani Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi ina'in min khamrin wa ina'in min laban, ya kawo mai ƙwarya ta giya, ya kawo mai ƙwaryan nono. Manzo Allah kira da amincin Allah subhanahu a gare shi sai ya ce fakhtartu labana. Yana ganin wannan ƙwaryan abinan giya ce, wannan kuma ƙwaryan nono. Sai manzo Allah ya zaɓi ƙwaryan nono sai ya sha. Faqala Jibrilu, Jibrilu sai ce manzo Allah ikhtarta alfitrata ya Rasulullahi, kai zaɓi sunna, ma'ana ka zaɓi abinda Allah ta'ala ya ka akan shi. Dan shan nonon shine alkhairi gare ka, kuma shine alheri ga dukan al'ummarka. Manzo Allah da ya sha nonon, to wannan shi ya nuna cewa al'ummar shi za su rayu rayuwa ta addinin musulunci ba tare da Allah ya halakar da su ba. Ba irin yadda aka yi ma'adawa ba da samudawa da sauran al'umma annabawa, a kiwar da su, wasu a girgizar ƙasa da su, wasu ma a halakar da su da ruwa. Amma shi manzo Allah sai zaɓi nono. To wannan shi nuna cewa wannan zaɓin nono da yayi, to ya zaɓi kyakkyawar sunna wadda al'umma shi za ta rayu ila yawmil qiyamah, har duniya ta nade. Al'umma manzo Allah sai an samu mutanen kirki wanda ke bin Allah yadda Allah ya ce a bi shi. Manzo Allah bayan ya gama shan nonon nan ya ce summa urija bina ila sama'i, sai aka hau, muka hau ya zuwa sama, aka yi mi'raji. Tawo shi daga Makka zuwa Baitul Maqdisi. To manzo Allah shine ake cewa ainihin Isra'i, amma daga Baitul Maqdisi a hau sama shi ake cewa mi'raji. Ba manzo Allah ya gama wannan sai ce summa urija bina, aka hau da mu ya zuwa sama. Da aka ce sama ta ɗaya, fastaftaha Jibrilu, Jibrilu sai ce a buɗe, domin ƙofa ce sama ba mai shiga sai an buɗe, mai ƙohohi ne, ƙofa ce ta nan mutum zai shiga, ta nan zai fita. Da haka duk wanda zai shiga sama sai an buɗe mai ƙofa sannan sai ya shiga. Da aka je dai daura da ƙofar sai Jibrilu ya ce a buɗe. Faƙila lahu, aka ce mama, aka ce mashi, faƙila aka ce man anta, wane ne ya ce a buɗe ƙofa? Faƙala Jibrilu, mala'ika Jibrilu ce ni ne Jibrilu. Ƙila aka ce mashi man ma aka, to wa ke tare da kai? Domin daga cikin saman kamar gilas ne ana ganin wanda ke waje. Sun ga Jibrilu ne amma ba shi ɗaya ba. Sai ce to wane ne ke tare da kai? Faƙala sai ce Muhammadu, annabi Muhammadu. Ƙila sai aka sai ji an yi wata magana a sama, aka ce ah, wa qad bu'isa ilayhi, shin an aika ma manzon Allah ya zo ne? Ƙala ya ce qad bu'isa ilayhi, an aika mashi. Wannan Tambayar istifhami ce, to istifhami yana da siyagu, nau'i na sigogin istifhami. Wani istifhamin na inkari ne, wani istifhamin na ta'ajibi ne, wani istifhamin kuma na neman tambayar dai ne. To wannan istifhami ne na ta'ajibi, mamaki, wai har an aika mu manzon Allah ya zo? Abin da yasa suka yi wannan tambaye, suna da masaniya cewa idan aka aiko manzon Allah zai Isra'i da Miraji, to da zaran sun ga manzon Allah zo cikin annaba, shine ƙarshen annabawa, to sun san duniya ta taho ƙarshe. Shine suka tambaya, ah, wai har an aika mashi? To me ya shigaltar da su ba su san an aika ma manzon Allah ba? Malamai suka ce ibada Allah. La ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yumarun. Kullum cikin ibada suke. Kawai kwatsam sai suka ji an ce ga manzo Allah nan zai miraji da Isra'i da miraji. Ce, ah, wai an aika mashi ya zo Isra'i da miraji? Suna mamaki. Jibril ya ce, ah, an aika mai, ga mu tare da shi. Fa futiha lana, aka buɗe wannan sama. Fa iza ana bi Adama alaihi salam. Ina shiga sai na ga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Farahaba bi, Annabi Adamu ya maraba da ni. Wada ali bi khairin, yayi man addu'a ta alkhairi. Summa urija bina ila sama'i saniya, sannan aka hau da mu muka ta zuwa sama ta biyu. Da ji an ce an hau bina mu nan, kar mu ɗauka cewa sai na Rasulullahi da Jibrilu ne kaɗai. Wasu malaman sun ce a da kwai mala'iku ‘yan rakiya, bodyguards, wata kan zuga ce, tim ne aka tafi. Amma in an zo a cikin irin wannan tahiyai an rako gwamna, waye makasudi? To sauran yan aikin yan take baya, haka za a ce tawagar gwamna sun zo. To shi ma da manzo Allah ya je da kwai tawaga. Wasu malamai sun ce shi yasa zaka ce fa futiha bina fa urija bina. Wasu ka ce a'a, nan fa futiha bina wa urija bina su biyu ne, domin shi aƙallin jam'i daga larabci daga biyu yake fara abin da ya gaba. To shi yasa manzo Allah ce fastaftaha Jibrilu, Jibril ya ce abu da ƙofa. Faƙila aka ce man ant, wane ne? Ya ce abu da ƙofa. Ƙala ya ce Jibrilu, Jibrilu ne. Ƙila aka ce wa mamma aka wake tare da kai? Ƙala Muhammadun, ya ce annabi Muhammadu ne. Ƙila aka ce wa garbu isa ilaihi, an aika mai ya zo ne? Ƙala Jibril ya ce qarbu isa ilaihi, an aika mai ya zo. Fafutiha lana, aka buɗe mu ƙofar shiga sama ta biyu. Fa iza ana bi ibnayyi la khalati Isa ibn Maryama wa Yahya ibn Zakariya. Sai na ga ɗiyan ya da ƙanwa guda biyu, ɗiyan ya da ƙanwa guda biyu, ibnayyi la khala, da Maryam da mahaifiyar ainihin mahaifiyar Annabi Isa Maryamu, da mahaifiyar shi in Annabi Yahaya Hannatu, ya da ƙanwa ne. Kuma Allah ta'ala da hikima shi sai kai su wannan sama ta biyu su zamna. Duk zaman da mala'iku ana annabawa za su yi a wannan samaniya, za su tarbi manzon Allah ne. Aga annabi Adam shi aka fara cin karo da shi. Sannan sai aka zo aka haɗu da Annabi Isa da Annabi Yahaya, dama ɗiyan ɗan ɗanwa ɗan ɗan ya da ɗaya da ɗan ƙanwa. Sallallahu alaihi ma. Farahaba bi, suka yi maraba da ni, wa da'awa li bi khairin, suka yi man addu'a ta alkhairi. Summa urija bina ila sama'i salisa, sannan aka hau da mu ya zuwa sama ta uku. Fa zakara misal al-awwali, ya hidi dai irin abin da ya faru ga sama ta farko. Fa futiha lana, aka buɗe gare mu. Fa idza ana bi Yusufa sallallahu alaihi wa sallam, sai ga ni ga Annabi Yusufu sallallahu alaihi wa sallam. Wa inna ma huwa shi, wa iza huwa, shi sai ga Annabi Yusufu qad udiya shatar al-husni, An ba shi rabin kyan duniya. Farahaba bi, yayi maraba da zuwa na, wa da ali bi khairin, yayi man addu'a ta alkhairi. Summa urija bina ila sama'i rabi'a, sai aka hau da mu ya zuwa sama ta huɗu. Wa zakara mithlahu, yayi dai abin da ya faɗa wurin dukan wannan ƙohohin da za a shiga na kowace sama, aka ba shi ansa ya maida ansa. Fa iza ana bi Idrisa, ina shiga sai na ga Annabi Idrisu alaihi salam. Farahaba bi, yayi maraba da ni, shi ma wada ali bi khairin, yayi min addu'a ta alkhairi. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya faɗi akan haƙƙin Annabi Idrisu: wa zukur fil kitabi Idris innahu kana rasulan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. To Allah ta'ala ya ce mun daga Annabi Idrisu wani mazamni maɗaukaki. Summa urija bina ila sama'i khamisa, sannan aka hauda mu ya zuwa sama ta biyar. Fa zakara mithlahu, ya hidi irin abin da ya faɗi. Fa iza ana bi Haruna, sai ga ni ga Annabi Harun. Farahaba bi, Annabi Haruna ya maraba da zuwa na, wa da ali bi khairin, ya man addu'a ta alkhairi. Summa urija bina ila sama'i sadisa, sannan aka hauda mu ya zuwa sama ta shida. Fa zakara mislahu, ya hidi dai irin wannan. Fa iza ana bi Musa, sai ga ni ga Annabi Musa. Farahaba bi, Annabi Musa ya maraba da ni, wa da ali bi khairin, yi addu'a alkhairi gare ni. Summa urija bina ila sama'i sabi'a, sannan aka miraji da mu zuwa sama ta bakwai. Fa zakara mislahu, ya hidi irin wannan abin da ya faɗa. Fa iza ana bi Ibrahima, sai ga ni ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu, musnidan zahrahu ila albayt alma'mur, ya jingina bayan shi ya zuwa bangon Baitul Ma'mur. Wani ɗaki ne wanda ke jere da Ka'aba, sai dai shi can sama yake, Ka'aba na ƙasa. Amma daga can idan da za a zuro wani abu ya taho bai karkace ba, to bisa Ka'aba zai faɗo. To shi ma wannan ainihin ɗakin Baitul Ma'mur, fa iza huwa yadkhuluhu kullu yawmin 70,000 malakin, kowace rana sai mala'ika 70,000 ya shiga ya ibada. La ya'uduna ilaihi, har abada kuma ba su ƙara dawowa. Kuma tunda Allah ya bai ɗakin haka ake, kullum mala'ika 70,000 sai ya shiga yi ibada sannan ya wuce. Kuma gobe haka, jibi haka, wanda aka ware suka fara shiga suka yi har yanzu ba su ƙara shiga. Kaga wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To bayan wannan, sun mazhaba bi ila Sidratul Muntaha, an ƙare sammai gaba ɗaya, sama'an sama'an, sun mazada ala sab'i. Zala ya ji samman nan guda bakwai, sannan ya daɗa akan sama ta bakwai ya wuce ta. A gano nan ko? Yawwa, da na fata dalla, eh, summa da na fata dalla ko fa kana qaba qausaini au adana. To manzo Allah ya ce Allah ita wannan summa da na fata dalla ɗin nan, fa kana qaba qausaini au adana, ita ta nada dukkan mi'raji gaba ɗaya, saboda ijazi na Alqur'ani. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini au adana. Da ai Qur'ani bai gaya maka cewa an je sama ta ɗaya ba, bai ce ma an je sama ta biyu ba, bai ce an je sama ta uku ba. Kawai Qur'ani daga yayin maganar Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Aga shikenan an maga maganar Isra'i daga Makka zuwa Madina, wai daga Makka zuwa Baitul Maqdis manzo Allah Isra'i. To ita kuma ayan mi'raji, summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana. To shine wannan. To manzo Allah sai da ya wuce ainihin Sidratul Muntaha. Wannan ke nuna cewa ainihin shi yasa shi bara ce faka ainihin a meye can fawqal kainati sama'u, wa innaka fawqal kainati sama'u. Haka shi Ibrahim ya yi manzo Allah, fa innaka fawqal kainati sama'u. Manzo Allah kai ne samaniya, kai ne samaniya. Yanzu nan mu ba muna cikin rihin masallaci ba, shi kuma masallaci menene rihin shi? Shi kuma wancan sama ta ɗaya menene rihin ta? Saban ta biyu menene rihin ta? Ta uku menene rihin ta? Haka kai ta bakwai. To shi manzo Allah muƙamin da ya taka Sai da ya zamo dukkan halitta Allah shine saman, shine samaniyata. Fa innaka fawqal kainati sama'u. Yasa ce da na fata dalla duna kaifin wa innahu da kasara an haizainikal jabarut. Yace ainihin fasirun sarali sirri fi sirri wa da ma sama illa haqqu sirri la hutu ko. To duk abin da ya faɗa a cikin wannan tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sai da ya wuce kowa, ya kakkaɓe muƙamin kowa, an wuce sama. Da ina dama nan sama nan annabawan suke, to an wuce inda suke. Yau manzo Allah ya doshi ila Sidratul Muntaha, fa iza waraquha ka azanil fila. Manzo Allah ce sai na ga ganyenta kamar kunnuwan giwa. Ganyen ita wannan itaciyai, wannan ainihin magaryai, ganyenta kamar kunnuwan giwa. Wa iza samaruha kalqilal, amma ɗiyanta kamar tuluna, kamar tulu. Ƙala manzo Allah ya ce falamma gashiyaha min amrillahi ma gashiya, lokacin da al'amarin Allah abin da ya lulluɓe ta ya lulluɓe ta, iz yughshi sidrata ma yagsha. To wannan kenan, wani al'amarin Allah ya zo lulluɓe ta, fata gayyarat, kawai sai wannan magarya sai ta canza ma kawai. To da ta canza fa, fama ahadun min khalqillahi yastati'u an yan'ataha min husniha. Wallahi babu wani daga halitta Allah wanda ya sai siffanta ta saboda kyawunta. Fa Allahu ilayya ma auha, sai Allah ya wahayan abin da yayi wahayi gare ni. Shi sai Allah ce fa auhi ila abdihi ma auhi. Fa farada alayya 50 salatan, sai Allah ya farlanta man sallah 50 fi kulli yawmin wa laila, dini da dare zan yi sallah 50, hudowa alfijir zuwa faɗuwar rana sallah 50 zan yi. Wannan sallah 50 da aka ba manzo Allah da ya sauko ya baro dukkan waɗancan ainihin fasarar shuqul hujuba duna muzahimin fala khadimin illa tasanna lahu lituko. To ai ba su wannan hijaban ma ba wai sama ta ɗaya ba su ne huju, an wuce sama ta ɗaya ta an kai ta bakwai, an wuce Sidratul Muntaha, an wuce kursiyu, an wuce al'arshi. To daga nan hijaban suka fara fasarar shuqul hujuba. Ai ba wurin al'arshi aka mai magana ba, ba wurin kursiyu aka, a wasu hijabai ne fasarar shuqul hujuba duna muzahimin, babu wani wanda ke muzahama tare da shi, ke gogayya. To sai da manzo Allah ya je inda Allah ke son ya magana da shi, sai ya fallanta mai sallah 50. Sai manzo Allah ya sauko ya taho ya zo sama ta shidda. Annabi Ibrahim bai ce mai komai ba. Yana zuwa sama ta bakwai, fa nazaltu ila Musa, sai na sauko wurin Annabi Musa. Fa nazaltu ila Musa, sai na sauko wurin Annabi Musa. Annabi Musa wanda ya yi shekara dubbai da rasuwa, shi manzan Allah ya haɗu da shi a sama ta shidda, kuma suka yi maganganu, maganganun suka amfane mu. Ya fara su shekara nawa? Dubu da dubbai nawa, dubbai nawa. Amma da ya zo sama ta shidda, sai ga Musan da ya rasu aka arhe shi, amma an ɗauke shi daga inda yake an kai shi sama ta shidda, can yake rayuwa. Zan ka san al'amarin Allah da bayan Allah ya wuce hankalinka da tunaninka. Idan dai har mutum zai rasu, ya zama ya rasu, ai ba wani amfani zai ƙara yin mutane duniya, ba wani, an gama, ba wani amfani zai ƙara maka duniya. To amma wannan hususiya ce ga annabawan Allah. In ga an ce ka rasu ba wani amfani da zaka ƙara yin mutane bisa doron duniya, ba bakin komai kake ba, baka bakin komai, baka da wata martaba da baka da wani daraja. Amma mai daraja mai maɗaukaki a wurin Allah, ko gobe ruwa na maganin dauda. Wannan hadisin wanda Imamu ainihin a Qadi Iyad ya kawo wa, Shine hadisin da duk duniya ba mai kokonto, Buhari, Muslim, duka sihahu da sunan da musnad, duka kowa ya kashi kutubul mu'tamada, kuma kowa da kwai wannan karatun a littafin shi. Kuma kowa mai cewa annabawa in su rasu ba su yi maka amfani, to gaya Annabi Musa ya rasu yi mama amfani. Saboda manzo Allah ya sabko, Annabi Musa ya ce mashi, me aka gaya maka? Ai za mu samu ita wannan ruwaya, abin da ya sa Imam Al-Qadi ya gabatar da ita, to ita ce asahhur ruwayat, amma za a samu az-ziyadatu, ƙare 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 na ruwayar da bata kai wannan ruwayan inganci ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ma manzon Allah, to na san dai kai dai kaga Allah, kai dai kaga Allah, da kaga Allah, me Allah ya ce maka? Ya kuka yi da Allah? To abin da yake faɗuwa shi ya faɗa mashi, kuma abin da yake faɗuwa shi aka gaya mamu. Fa auhe ila abdihi ma, fa auhe ila abdihi ma, wannan ma mubhama ce. Ma auhe ɗin nan, abin da Allah ya wahayi ga annabi ya mai wahayi. To cikin abin da Allah ya mai wahayi, to da kwai salloli guda 50 da aka ce yayi. To da ya zo wurin Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, sai Musa ya ce mashi, ma farada rabbuka ala ummatika, me Ubangiji ya farlanta wa al'ummarka? Qultu, nace 50 salatan, sallah 50 aka ce mu riƙa yi. Qala, sai Annabi Musa ya ce, irji ila rabbika, ka koma wurin Allah, koma, ka koma wurin Allah, wannan hadan mai tsarki da kuka yi magana da shi, ka koma can, can yake son ku yi magana, ba wasu wuraren da aka magana da wasu ba. Annabi Musa an yi magana da shi cikin daji, Annabi Yunus an yi magana da shi a cikin teku, amma shi manzon Allah ba bisa doron ƙasa ba, sai ya je ila mustawan ma hallahu qablahu insi, ba in wanda ya taɓa zuwa ce koma wannan wada ka ƙara magana da shi. Irji ila rabbika, koma ga Allah, koma wurin Allah ku ƙara magana, a dai san yadda za a yi. Fas'alhu takhfif fa inna ummataka la yadiquna zalik, al'umma ka ba su iya sallah 50. Yanzu Annabi Musa ba gaskiya hidi ba? Ai ka tsaya ka lura, biyar ɗin nan ma ya ake karewa. Yanzu Annabi Musa ba gaskiya ya faɗa ba? Bai wala cikin mu ba, amma san ba mu iya sallah 50. Fa inni qad balawtu bani Isra'il, ya ce ma manzo Allah, Rasulullahi, ni na jaraba bani Isra'ila, kuma wa habartuhum, na dai san su. Da haka sallar da aka ba mu bata wuce raka'a biyu ba, amma ta gagara. Ba ta wuce raka'a biyu rana ta hito, biyu rana za ta haɗu, amma gagara ta kai a baka 50, koma. Qala, manzo Allah ce, farjatu ila rabbi, na koma ga Ubangiji, fa qultu, ce, ya rab, ya Ubangiji, khaffif an ummati, Allah ka sauƙaƙe ma al'ummata. Fa hadda anni khamsa, sai Allah ce to mun rage biyar, aje ayi 45. Farajatu ila Musa, sai na dawo wurin Musa, fa qultu, na ce ma Musa, hadda anni khamsan, Allah ya rage man biyar. Qala, sai ya ce, inna ummataka la yadiquna zalika, farji ila rabbika fas'alhu takhfif. Al'umma ka ba ta iya sallah 45, ka koma ga Ubangiji ka roƙi shi sauƙi. Qala, yana faɗa yana cewa, falam azal arji'u baina rabbi ta'ala wa baina Musa, ban gushe ba ina koma tsakanin in je wurin Allah mai magana, in dawo wurin Musa mai magana, in je wurin Allah mai magana, in dawo wurin Musa mai magana. Wannan ya nuna maka cewa wannan zuwan da manzon Allah ya yi, Isra'i da Mi'raji, ba wai so ɗaya ba, ya ga Allah ya yi magana da Allah su tara. Ya ga Allah ya yi magana da Allah sau nawa? Sau tara, ba su ɗaya ba. In ma kana ganin garaba ne an faɗi ya ga Allah, ai so ɗaya za a ɗauka ko? Ba a so tara.
To ai ya zo an ce koma an rage biyar, ya dawo an rage biyar, ya dawo an rage biyar, ka ga mana 50 a cire biyar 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 a bar biyar. So nawa aka cire biyar kenan? So nawa ya koma wurin Allah? So nawa ya magana da Allah? So nawa ya ga Allah? Shi kuma Annabi Musa abin da yasa yake ce a koma a koma, saboda idan manzo Allah ya je wannan halarai zai kwaso wasu anwaru, Musa shi zai fara ganin shi, shi ma ya ɗiba, manzo Allah ya koma ya ɗebo, Musa ya ɗiba, ya koma ya ɗebo, Musa ya ɗiba, haka aka ta yi. Shi Musa bai so ba, kila Annabi Musa so ya kila sallama a ce ma kada mu yi, inda ai da aka zo ma da biyar ɗin ta a koma ai ko sai in aka koma aka ce biyar ɗin ma ta yi mamu yawa, to nawa za mu yi? Annabi Musa na son Annabi Musa na son al'umman manzon Allah. Duk al'umman manzon Allah to lalle ya jinjina mu Annabi Musa. Amma fa a sani cewa lokacin da Annabi Musa ya mumu wannan aikin, ba Annabi Musa da ke bisa rayuwar doron ƙasa ba ne ba. A Annabi Musa da Allah ya anshi ran shi ne, wanda suna ganin in an rasu ba a amfani. To wannan bai da ran kuma ga abin da ya mamu. Kuma ko kai wane ne kai kaɗan ka karanta wannan hadisi, ka karanta shi ka san shi, kuma in ka karanta shi ka san shi, to me zaka ce akan haka a wannan lokacin? Ba wa Allah ya ce a rage ba, Musa ke ce a rage, kuma ya koma sai Allah ce na rage. To haka ake ta yi. Manzo Allah ya ce ban gushe ba ina koma tsakanin Allah da Musa. Kala ce ya Muhammad, koma ta ƙarshe sai Allah ce ya Muhammadu, innahunna, waɗannan sallolin, khamsu salawatin kulla yaumin wa laila, ko sallah biyar ce kowane dare da yini, amma sallah ɗin biyar ɗin nan likulli salatin asharun, kowace sallah ɗaya mun bata mazaunin sallah 10. Kaga dai sallah 50 ɗin tana nan. A gano wannan ko? Domin abinda Allah riga hukunta baya canzuwa. Abinda Allah riga hukunta bai canzuwa. Sallah 50 ɗin dai tana nan ashe. Da Allah ya ce mu zo mu sallah 50 50 mu muke yi. Amma sai aka rage. Rago da kuma sai Allah ya bata daraja 50 ɗin. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Shine wannan yamhu Allahu ma yasha'u. Allah na shahi abin da yake so, wa yuthabbitu, kuma ya tabbatar da abin da yake so. Ya shahi sallah biyar, ya shahi sallah 50, ya tabbatar sallah 50. Ba haka ba ne ba? Amma a sani wa indahu ummul kitab. Ummul kitab gaba ɗaya tana wurin Allah. Yasa ake mamakin cewa idan mutum idan yayi wata ibada aka ce za a ƙara mai shekaru, sai ake mamaki. Ba mamaki ba ne irin wannan. Yamhullahu ne ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitab, shine kawai. Idan aka ce idan mutum yayi aikin alkhairi kamar ma bin uwaye, za a ƙara mashi yawan shekaru. Idan mutum zai zo duniya ya shekara 70, ya mutu ya kwanta kabari ya shekara 200 daidai, tana cika sai a busa ƙaho. Daga haihuwar shi zuwa busa ƙaho shekara 200 da nawa kenan? 270 ko? To shikenan, idan ya bi Allah, ya nemi Allah da yake so, in an ce za a ƙara maka shekaru, cikin wannan shekarar na kwanciyar kabari sai a kwantalo, sai a ƙara a ce da 70 za ka yi ko, saboda kai mutumin kirki kana bin uwayen kana kaza, bari mu ɗebo ma 30 nan ciki, sai mu ƙara ma, sai a ce kai wani shekara shi 100 duniya. Da ya kwanta kabari kuma sai shekara 170. In ka haɗa duka ga 100 ga 170 nawa kenan? Su dama ai haka Allah ya riga ya kaddara zai shekara 200 da za mu yi tashin duniya. In kuma lalata kake za a rage albarkar rayuwar, sai kuma sai a kwashe 50. Ai wani tun yana ƙarami ake gama da shi, saboda in ya girma ba ƙaramin ta'adi zai. Sai a kwashe 50 sai a wurga can gurin, sai a shekara 20 sai a mutu, sai a je a shekara 250 cikin kabari, kuma an shekara 20 bisa doron ƙasa. In ka haɗa nawa kenan?
Ya canza? Bai canza ba. To irin wannan ne Allah ya malumu manzo Allah. Na ba ku sallah 50, amma Annabi Musa saboda tausayin shi yayi ta cewa a rage, a rage, a rage, na rage, na rage, na rage, na rage. Shi Annabi Musa makasudin shi ya tausaya mun, babban makasudin shi ya san abin da fuskan manzon Allah da idon manzon Allah ya gani, to yana son ya ƙara samun wani abu shi ma a wannan lokacin. Sai ce manzon Allah ya koma, koma samu ni ma in samu, koma samu ni ma in samu, koma samu ni ma in samu. To haka aka yi. Allah ta'ala ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah biyar ce, amma ko sallah ɗaya tana sallah 10. Fatilka 50 salatan. Ai sallah 50 muke yi kenan kullum. Da haka wa man hamma bi hasanatin falam ya'malha, wanda ya nihi da hasana ɗaya bai aikata ta ba, to kutiban lahu hasanatan, za a rubuta mai hasana ɗaya. Bayan amilaha, in ya aikata ta, kutiban lahu ashran, sai a rubuta mai hasana 10. Wa man hamma bi sayyi'atin, wanda ya nihi da mummuna, falam ya'malha, bai aikata ta ba, lam tuktab shay'a, ba a rubuta mai komai. Fa in amilaha, in ya aikata ta, kutibat sayyi'atan wahidatan, sai a rubuta mai sayyi'a ɗaya. Ƙala ya ce fa nazartu, sai na sabko, hatta ta haitu ila Musa, sai na zo wurin Annabi Musa, fa akhbartu, na ce to Annabi Musa, sallah dai ta zama biyar, kuma Allah ya ce mu je mai biyar, kowace ɗaya tana da ladar 10. Fa ƙala, sai ce irji ila rabbika, ya Rasulullahi, koma wurin Allah, fas'alhu takhfif, ya ce Allah ya ƙara sassautawa. To jika ji ansa da manzo Allah zai ba da, abin da duk duniya ba wanda ya samu, manzo Allah shi kadai ya same shi. Shi da aka bashi wannan mukamin sai da ji kunyar mukamin. Me ganin Allah? Ga abin da manzo Allah yake ce ma Annabi Musa. Ka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce qultu qad raja'atu ila rabbi. Musa, na je wurin Allah, na koma, na koma, na koma, hatta stahayaiti minhu. Kai kunya Allah nake ji yanzu, kunya Allah nake ji. Da in na koma yi man zan yi, amma kunya nake ji. Duk duniya ya taɓa samun wannan muƙami? Duk duniya wa taɓa hawan wannan muƙamin ya je wurin Allah har ya ji kunya zo koma wurin Allah? Shi kaɗai ne wa. In banda manzo Allah babu wani abin halitta da ya taɓa zuwa wurin Allah har ya ji kunyar komawa wurin Allah. Duk halittu gaba ɗaya ba wanda ya taɓa zuwa. Allah ya zaɓe shi, ya ɗauke shi, ya kai shi wata halara, suka zamna daga shi sai Allah, ba kowa, ba kowa sai Allah, sai shi, babu shi in banda manzon Allah. Amma wannan halaran sai da manzo Allah ji kunya komawa a wannan halaran, daga shi sai Allah fa, babu wani mala'ika, babu wani halitta, ba kowa, ba komai, daga manzon Allah sai Allah a lokacin. To shi yasa idan ka tuna wannan mukamin, Shehu Ibrahim na cewa fa aina duwan minza wa aina kalimuhu wa aina allazi naja wa masjiduhu hutu. Sai na zaka kwatanta wannan wurin da duwa. Innaka bil wadi al muqaddas duwa, kana wani kwari a tsarkakakke na kishe makwarin duwa. Ina zaka kwatanta wannan wadar da manzon Allah ya je yayi magana da Allah da kwarin duwa? Wa aina kalimuhu, ina zaka kwatanta wanda Allah ya yi magana shi a nan duwa? Shine Annabi Musa. Wa aina allazi naja, ina wanda aka yi munajati da shi? Annabi Yunusu. Wa masjiduhu, masallacin inda aka yi munajatin da shi, hutu cikin ki shine masjiduhu, wurin ibada ta shi. Ai nan ne fa na dai fi zulmati Allah ilaha illa anta ko subhanaka inni kuntu. Nan suka yi munajati da Allah, in ya ce wa na dai fi zulmati, ya kira Allah cikin duhun zulmatu, duhun dare, duhun gulbi, duhun cikin kihi, shine zulmatu nan. Allah ilaha, Allah na yadda la ilaha ba abota ma da gaskiya illa anta, sai kai. Cikin kihiwa sai ce kuma subhanaka la ilaha illa anta, kuma subhanaka. In Allah bai nan an kawo wannan ba ma'iru. To haka sun yi munajati da Allah. Da amma nan aka yi bisa doron ƙasa, kowa na iya zuwa irin wurin inda aka yi. Kana iya biyan kuɗi ka je yawon buɗe ido, a ce maka nan ne kwarin duwa, nan ne kwarin duwa. Sai dai ka diba, ka diba, ka diba, ka diba, ka ce Allah da iko yake. Yanzu na aka yi magana da Annabi Musa, sai kana zuwa kogin da aka yi magana da Annabi Yunus, a ce cikin wannan kogin aka yi magana. Sai Allah da iko yake, yanzu cikin wannan kogin aka yi wannan magana. To amma yaya za ka yi ka je inda aka yi magana da manzo Allah? Ka je in za a shiga sama sai an ce kai wane ne? To yanzu aka ce kai wane ne, ka ce kai ne Isiya, ya sun san da kai, ko kai ne wani? Kai ka isa ka hau a ce wane ne kai? To me za ka ce? Me za ka faɗa? Duk ba wanda zai je wani wurin sai da izini wallahi. In ba izini ba ka zuwa ko ina, za a kwabo ka. Wa man yastariq ilana yajillahu shahaban rasada. Da an ga kawo sai a ce ga wani aljani na ya zo sata ji, to sai a aiko maka wata wuta kawai ta gama da kai. Amma inda izini ka je, kuma ba wanda ya taɓa hawan saman sai manzo Allah. Annabawan da ke sama ta ɗaya, Annabi Adamu bai san cewa da kwai Annabi Isa sama ta biyu da Yahaya. Annabi Yahaya da Isa ba san da kwai Adamu sama ta ɗaya ba. Annabi Ibrahim da ke sama ta bakwai bai san Musa na sama ta shidda ba. Annabi Musa bai san, ai da ya ce ya Ibrahimu. Hikimar anan, duk wanda ya zo inda aka zo da shi sai ya ce fara hababi ko wada ali. Ah, to in ya san wani na nan sai ce aka baro Adamu. Ah, ba haka ake ba? Za ka to daga Kano ka wuce Nijar, ka zaki zango nan Katsina. Ka san kana da wani ɗan uwa nan Katsina, amma za ka wuce Maradi. Wanda ya zo ya ce ka je Maradi sai ce maka yawa ne daga Kano nake, ce ka biyo ta Katsina, eh yawa ne misali ko? Ai ka san wani na Katsina. To ai kaga an je sama ta ɗaya ta biyu, amma Annabi Yahaya da Annabi Isa ba ce Annabi Adamu ba. Allah nan ya aje shi, kuma nan yake son ya gan shi, kuma ya mai iyaka da ko'ina sai nan. Idan haka manzo Allah shi kadai ya ga wannan, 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 har ya ga Annabi Ibrahim. Kaga kenan shi ya taka maratib na kowane annabi ya wuce. Kuma wannan annabawa gaba ɗaya da aka aje wa manzon Allah su sama ta ɗaya har ta bakwai, da kwai hikima ta Allah, ba haka na aka aje su ba. Annaba da aka aiko, mu ɗauki ma wanda Allah ya hidde mu cikin Qur'ani 25. Amma annabi nawa ne aka hidi sama ta shidda har ta bakwai? Ai annabi takwas ne. In ka diba ɗaya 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 sai wuri ɗaya ke da annabi biyu. Annabi takwas ne. To annabi 20 cikin 25 an hida takwas. Saura sha nawa? To 17 ba a hide su ba. Duk da akwai saɓanin ruwayan cewa wasu annabawan wannan na sama ta kaza, wannan na sama ta kaza, za mu samu saɓanin ruwaya, amma wannan ita ce mafi inganci. To an ajiye wa manzo Allah Annabi Adamu sama ta ɗaya. Hikimai ita ce ya san cewa yadda Annabi Adamu ya baro aljanna ya dawo bisa doron ƙasa, qul nahbiru min jami'a. To manzo Allah zaka ban Makka, zaka tai wani garin da Allah ke son ka sauka kai ma. Ai da ya dawo daga mi'rajin, Isra'i, aka ƙaryata shi, cuta ta yawa, ya ban Makka ko bai ban Makka ba? Kai magana kenan, hikima kenan. Shi ake ce ma ainihin tafsirul ishari wurin sufaye. Amma ba mai gano wannan, ba mai sanin haka, sai wanda zuciyar shi ke da haske ya riƙe hango abubuwan. Tafsirul ishari ne wannan. Ya ga Annabi Yahaya da Annabi Isa sama ta biyu saboda a ishara ce ga manzon Allah. In yayi hijira zai koma Makka, Madina. Madina garin Larabawa ne da Yahudawa. Ba haka bane ba? Da kwai Banu Quraiza, da kwai Banu Nadiri, da kwai Banu Qainuqa. Wannan Yahudawan da aka lissafa duk duniya su ne tsatsan dukan Yahudawan duniya. To Annabi Isa da Annabi Yahaya suwa suka halaka shi? Yahudawa. To manzo Allah in ya koma Madina, to Yahudawa fa za su yi ƙoƙarin yadda za su halaka manzon Allah. Ba haka aka yi ba? Sai da manzon Allah Allah ba shi izini ya kakkashe Banu Quraiza, aka kori Banu Nadiri, dama su Banu Qainuqa ƴan amshin shata ne, ko ya kama gaban shi. Ya je sama ta uku wa iske Yusuf. Yusuf alaihi salatu wassalam ya gamu da abin da ya gamu da shi na ƙiyayya gawa. To ka gaya man duk wanda ke Makka ɗan uwan wane ne? To me yasa suka ƙi shi? Saboda wancan sirrin.
Shi manzo Allah dama da ya gani ya sani. To an ƙi shi, an kore, an raba shi da Makka, yana kuka ya ban Makka. Ya ce Allah ka san na yi son Makka da ko ina, amma tun da ka hidda daga Makka, Allah kai ni garin da ka so, na sallama. Allah ce to je ka zauna Madina, ni ko ina son Madina. Shin da manzon Allah ya je Madina, lamarin addini ƙasa yayi ko sama yayi? To shi yasa aka ga Idris wa rafa'nahu makanan aliyya. Shine kawai. Ai sai manzo Allah sai kaman ka samu wuta fetur. Ai sai manzo addini ya ɗaukaka. Yanda nan ba a je ko ina ba sai ga Qurayshawan dangin nashi an murƙushe su, an danne su. An danne su ba da suka iya. Bayan wannan kuma sai manzon Allah ilanin Allah ya gamu da irin abin da Annabi Haruna ya gamu da shi. Wani irin soyayya da Bani Isra'ila ke ma Annabi Haruna. Ƙarshen soyayya da Annabi Haruna da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a halara Allah wane ne annabi mafi ɗaukaka? Musa. Ai shi ya roƙa ma Haruna. Amma saboda hitina da lalata irin ta Bani Isra'ila, wai sun yi son Haruna da Musa. Sun yi son Annabi Haruna da Musa. Shi ma manzo Allah sai da ya hau wannan muƙamin da wannan ƙadamin na duk duniya, ka yi son manzon Allah da babanka. To sannan sai ya ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam a sama ta shidda. Shi kuma wannan kulle-kulle da makirce-makirce da aka yi tema Annabi Musa da minahice-minahice da aka yi tema Annabi Musa da rashin bin umarni, ya yi magana a warware, ya yi magana a warware. Manzala bai game da wannan ba wurin minahikai. To shi sa manzala sai aka kawo mai Annabi Musa sama ta shidda. Amma duk da ya share wancan mukaman gaba ɗaya guda shidda da ya wuto, na ƙarshe yau iza ja'a nasarullahi wal fatahu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan ko fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ya rasulullahi, ka gama aiki, kaga isar da sako, kai komai, yanzu abin da ya rage maka ka zamna ka huta, ka jira ajalin ka ta wurin Allah. To shi yasa sai ya game da Annabi Ibrahim sama ta bakwai. Kuma da ya same shi, sai ya same shi zamane bai aikin komai, yana hutawa. Manzo Allah, yau ka da sako, zaka kai ka huta. Wannan shine kamar yadda dai malamai suka faɗa. Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗe shi a cikin Mawahibul Ladunniya, ya kawo wannan maratibin gaba ɗaya ya faɗe su, ya ce to wannan shine hikimar da ya sanya sai na Rasulullahi aka aje mashi waɗannan annabawan, ya ga kowane annabi daga cikin waɗannan annabawa. Da haka a babartu ya ce hatasta hayatu, kai Musa kunya nake ji. To qala al-qadi waffaqahu Allah, Imam al-Qali Allah ya datar da shi sai ce jawwada Thabitun rahimahullahu hadha al-hadith an Anas. Thabitul Bunani ya kyautata wannan hadisin daga Imam Anas, ruwaya Anas ce, amma marwayacin wanda ya kowane kawo ruwaya ingantatta kyautatatta hadisin Sabitul Bunani, yace ya jawwada shi ma sha'a, gwargwadon yanda ya so, walam yati ahadun anhu bi aswaba min hadha, babu wani marwaici da ya zo da abin da ya katarta daga wannan hadisin. Dukkan marwaitan babu wanda ya zo da ruwaya mahi inganci mai katarta ya wata kai ruwayan Sabitul Bunani. Wa qad halala fihi ghayruhu an Anas, amma wasu sun samo daga Anas amma sun yi takhalidi, kuma takhalidan ɗin nan kasira mai yawa, la siyama min riwayati Sharik ibn Abi Namirin, ba ma kaman a cikin riwayar Sharik dan Abi Namirin, faqad zakara fi awwalihi, farkon shi ya kawo shi Sabitul Bunani a farkon ruwayan bai kawo cewa mala'ika ya zo ya tsaga jikin manzon Allah ba, amma ruwayan shi Shariku ibn Abi Namir ya ce mala'ika ya zo maji'il malik lahu wa shaqqa badanahu wa gasalahu bima'i Zamzam. Mala'ika ya zo ya tsaga cikin manzon Allah, ya wanke zuciyar manzon Allah da ruwan Zamzam. Wa haza inna ma kana huwa sabiyun.
Imam Alƙali ce to wannan an yi haka sai da manzon Allah yana yadda yake aka yi mai wannan. Wa qabla al-wahyi, kuma an yi wannan kaman wahayi. Wa qad qala Shariku fi hadisihi zalik qabla an yuha ilayhi, gabanin ayi wahayi gare shi. Wa zakara qissatul Isra'i, ya kawo qissar Isra'i. To wala khilafa annaha kanat ba'da wahyin, babu saɓani wannan ya kasance bayan wahayi ne. Wa qad qala ghayru wahidin, wani ma fiye da malami ɗaya ya faɗi wannan, innaha kanat qabla al-hijrati bi sanatin wa qila qabla hadha. Wannan ya tabbata ne ita wannan Isra'i da Miraji gabanin ayi hijira da shekara ɗaya. Wa qabla zalika wa qila qabla hadha, an ce a gabanin ma shekaran ne. Amma wa qadara wa sabitun an Anas min ruwayat Hammad ibn Salama aidan maji'a Jibril alaihi salam. Jibril ya zo wurin manzon Allah jira da amincin Allah, ruwayan Sabit ce, wa huwa yal'abu ma'al gilmani, yana wargi tare da yara, inda zi'irihi, wurin mai bashi nono. Wa shaqqahu qalbahu, kuma ya kawo labarin cewa ya tsaga zuciyar manzon Allah. Tilkal qissatu, to wannan qissai mufradatun min hadisil Isra'i, daban take, bata da alaƙa da hadisin Isra'i. Kamar rawahun nasu, kamar yadda malamai suka rawaito shi. Fajawwada fil qissatayn, wannan kisoshin guda biyu sai Sabitu ya kyautata su, ya kawo kissar Isra'i daban ya kyautata, kuma ya kawo kissar rayuwar manzo Allah wurin Halimatu Sadiya da abin da ya faru shi ma ya kyautata shi. Wa fi anna al-Isra'a ila Baitul Maqdis wa ila Sidratul Muntaha kana qissatan wahidatan, cewa Isra'i da manzon Allah ya zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis aka je Sidratul Muntaha, to wannan kissa ɗaya ce, ba rabe suke ba. Wa annahu wasala ila Baitul Maqdis, sai da manzon Allah ya je Baitul Maqdis, summa urija min hunaka, sannan manzon Allah daga Baitul Maqdis urija, aka yi mi'raji da shi daga wannan wurin. Domin za mu samu ruwayan cewa wasu ci a daga ɗakin shi Makka, daga nan aka yi sama, ba a je Baitul Maqdis ba. Da aka ba kulle ishkalin, wannan ya kawo da dukkan rikici. Auhamahu gairuhu, wanda wata ruwaya wadda ba ta wannan malamin ba za ta kawo ihami da tsammani a ciki. Wa qad rawa Yunusu an Ibn Shihab an Anas qala kana Abu Zarr al-Ghifari ya zamo yuhaddith, yana ba da labari cewa anna Rasulullahi sallam qala, manzon Allah ya ce furija saqafu baiti, an ketarihin ɗaki na, fa nazala Jibrilu, Jibril ya sabko, fa faraja sadri, ya keta kirjina, summa gasalahu, ya wanke zuciyata, man mimma Zamzam, daga ruwan Zamzam, summa ja'a bi dastin, sannan zo da wata tasa, min zahabin, ta zinari, mumtali'in hikmatan wa imana, tana cike da hikima da imani, fa afragaha fi sadari, ya zuba a cikin kirjina, summa adabaqahu, sannan ya rihe zuciyar tawu, summa akaza biyadi, sannan Jibril ya kama hannuna, fa araja bina ila sama'i, daga nan kawai sai muka yi sama, mu je Baitul Maqdis ba. Wannan ma wata ruwaya ce daban, wata ruwaya ce daban wannan. Duk da dai dama malamai sun yi maganganu da dama, shin Isra'i da Miraji sau ɗaya aka? Wasu sun ce ba sau ɗaya aka ba, an yi yahi a ƙirga. Sai dai a yi da jiki da ruhi, to wannan shine ruwaya ingantatta. Sai da sauran dukkan su manamat, a yi amma ta cikin bacci, zai je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Dama mawarkin annabawa meye ne? Gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba. Ai kenan ko da mawarkin Isra'i da Miraji yayi Isra'i ya Miraji. Wannan sabanin dai abin da malamai ke faɗa akai. To ainihin da ya ainihin kama shi daga wannan wurin, sannan sai suka hau sama. Fa zakar qissata, ya ambaci kissa kamar yadda take. Warawa Qatadatu, Qatada ya rawaito alhadisa, wannan hadisin, bi mislihi, da irin misalin yadda yake, an Anasin an Malik ibn Sa'sa'a, daga Maliku dan Sa'sa'a ta, wa fiha taqdimun wa ta'khirun wa ziyadatun wa naqsun. A cikin wannan ruwayar da kwai gabatarwa, da kwai jinkirtarwa, da kwai ƙari, da kwai ragi.
Wa hilafun fi tartibil anbiya'i fi samawati, ko da kai sabanin jera annabawan a cikin samman. Za ga wani lokaci an ce annabi wani na sama ta kaza, annabi wani na sama ta kaza. Don haka wa hadisu sabitin an Anasin ataqanu wa ajwadu. Amma wancan hadisin da muka gama na Sabitu daga Anas shine ataqanu, mahi kyautatuwa, mahi kyawu. Wa qad waqa'at fi hadisin Isra'i ziyadatun, ƙare-ƙare sun zo a cikin hadisin Isra'i da Miraji. Nadhkuru minha nukatan mufidatan, za mu yi wasu fa'idoji, nukatu, fa'idoji masu ainihin amfani, fa'ida, nukatan, fa'ida, mufida, mai amfani, fi gardina, a cikin manuhohinmu, min ha, daga gare ta, fi hadisi Ibn Shihab, a cikin hadisin dan Shihab. Wa fihi qawlu kulli nabiyyin lahu marhaban bin nabiyyi salih wal akhi salih. To a cikin ruwaya Anasu farahaba bi kawai wa da ali da khairi. Amma shi ruwayan Ibn Shihab ya ce a kowane annabi sai da ya ce manzo Allah marhaban bin nabiyyi salihi wal akhi salihi, annabi na ƙwarai, dan uwa na ƙwarai, cikin annabawan dukkan su, illa Adama wa Ibrahima, banda annabi Adam, banda Ibrahim. Qala lahu, su sun ce mashi wal Ibnu salih, su ba su ce akhu ba. Dan annabi Isa da annabi Yahaya babu inda manzon Allah ya zamo dan su. Annabi Yusufu ba ta inda manzon Allah ya zamo dan shi. Annabi Harun da Annabi Musa ba ta inda manzon Allah ya zamo dan shi. Amma annabi Ibrahimu kakan sayyidina Rasulullahi. To balle annabi Adamu. Yasa da aka zo ran annabi Adamu sai ce ɗa na ƙwarai. Ibrahimu shi ma ce ɗa na ƙwarai, amma duk sauran annabawa suka ce ɗan uwa na ƙwarai. So ai ɗan uwansu, ɗan uwansu ne. Shi ya ga annabi Ibrahimu ba shi haihi annabi Isma'ila ba da annabi Ishaq. To a ji wannan. Shi kuma duk duniya wa haihi kowa? Ai shi ne baban kowa ko? Ai kaga ɗungum, shi annabi Adam mai ɗungum ne. Kowa dole ya ce ma annabi Adamu baba. Kowa ya ce ma annabi Adamu baba. Duk da dai shi muƙamin na wilaya a haƙiƙatul muhammadiyya ana ganin cewa annabi Adamu ne baba ko? To manzo Allah shine baba. Wa inni in kuntu min Adamu suratan fali fihi ma'anan shahidun bi ubuwati. To amma kaga annabi Adamu shi yayi kowa. Amma in ka dawo annabi Isa, annabi Yahaya, annabi Harunu, annabi Musa, waɗannan dukkansu tsatso ne na ɗiyan annabi Yaqub. Su kuma wa min wara Ishaqa Yaqub. Shi kuma annabi Ishaqa shi yayi annabi Yaqub. An gane wannan ko? Annabi Ishaq shi yayi annabi Yaqub. Shi kuma annabi ainihin Ishaqa da annabi Isma'ilu aka gawa da ƙani ne. To shi manzon Allah ya ta ɓangaren Ishaq, Yaqub, Isma'il. Su kuma waɗannan annabawan dukkan su, in ka hidda annabi Adamu, in ka hidda annabi Idrisu, to dukkan su su kuma ɗiyan annabi Ishaq ne. Kaga annabi Ishaq da annabi Yaqub ya suke? Ƴan uwan juna ne. Ɗiyan wannan da ɗiyan wannan ƴan uwa ne, shi yasa suka ce marhaban bi akhin. Ɗiyan ƴan uwa ne. Amma shi Ibrahimu shi kuma shine baban Isma'ilu. Tunda shine baban Isma'ilu, shi kuma Isma'ilu shine kakan manzo Allah. Kenan dungum ashe Ibrahimu kakan manzo Allah ne, Ibrahimu baban manzo Allah ne. Yasa ce mashi bibinin salihin. To balle annabi Adamu alayhi salatu wassalam. Na'am. Illa Adamu wa Ibrahima fa qala lahu wal ibnu salih. Wa fihi min tariqi Ibn Abbas thumma urija bi hatta zahabtu bi mustawan. Sannan aka yi Isra'i, aka yi Mi'raji da ni, aka hau da ni, muka wuce ko'ina, hatta zahabtu bi mustawan, sai da na je mustawan. Wani wuri ne mustawan wanda wurin baka cewa nan ne gabas, arewa, kudu, yamma, baka iya gane ko ina ne. Kai dai wani wuri ne wanda ba wanda zai isfanta ma shi, ba wanda ya san yadda yake sai Allah. To sai da manzon Allah ya je wannan mustawan ila mustawan ma hallahu basharun qablu, Manzo Allah kai mustawan, ya ce da naje nan mustawan, asma'u fihi sarifal aqlami. Kaga wannan shi ma ƙari ne, ruwayan dan Abbas shi. Ina jin ƙarar rubutun alƙalimma na mala'iku na ƙudura, don mala'iku kullun cikin rubutu suke. Mu ne ke hutun Asabar, Lahadi, ofis ba aiki ko, amma mala'iku ba su hutu, kullun cikin rubutun maƙadiru suke. Sai sa Allah ta'ala ya rantsar su nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya rantsuwa da nun, Allah ya rantsuwa da alƙalami da abin da mala'iku ke rubutawa na ƙudura. Kullun cikin rubutu ake. Manzo Allah ce sai da ya ji ƙaran alƙalami na rubutun ƙudura, mala'iku na rubutawa. Wa Anas, daga Anas kuma, summa untulika bi hatta ataitu Sidratul Muntaha. Sannan aka tayi da ni sai na je Sidratul Muntaha, fagashiha alwanu, sai na ga wani launi launi ya lulluɓe ta, la adari ma hiya. Kai ban ma sanya zan iya katanta muku ita ba. Qala, sannan ma ya ce summa udkhiltul jannata. A wannan tahiyyar dai ya ce sai da aka je da ni aljanna, na shiga aljanna, na yi yawo, na diba, na diba, na diba, na diba, sallallahu alaihi wasallam. Amma fi hadisi Malik ibn Sa'sa'a ya ce falamma jawastuhu, da aka zo sama ta shida na wuce Musa, baka, sai Annabi Musa ya kama kuka. Fanudiya, Annabi Musa aka kira shi daga sama, kira na kudura, aka ce mashi ma yubkika Musa, kukan mi kake yi? Qala, yi Annabi Musa ce rabbi, ya Allah, haba gulamun, ga wani matashi ya zo. Kaka ce yaro, wannan wani matashi ne, ba'athahu ba'di, ka aiko shi bayana, kuma ya dakhulu min ummatihi aljannata aktharu mimma yadkhulu min ummati. Al'umma shi za su cika aljanna fiye da al'ummata. Al'umma shi za su shiga aljanna sun yi al'umma ta yawa a aljanna. Kukan da nake kenan, in ji Annabi Musa ce kukan da yake kenan, yana kishin al'umma shi, amma da ya ga wanda ya yi shi matsayi wurin Allah, sai tabbatar da cewa wannan mukamin ya kubce mai, ga mai abun ya zo. Wa fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa qad ra'aytuni fi jama'atin min al-anbiya'i. Lokaci yayi, wanda so muke mu kai wurin kwanciya, dan saboda za mu yi addu'a shifa'i. Eh eh, a yi da wannan ko? A hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu cewa qad ra'aytuni fi jama'atin min al-anbiya, sai kawai na gani cikin taron annabawa, fa hanata salatu, lokacin sallah kuma yayi, fa ammamtuhum, sai na ni shugabance su, na masu limanci, na zamani ne limamin su. Wata sallah ce aka yi ita, ba sallah asuba ba, ba ta la'asar ba, ba ta magariba ba, ba ta isha'i ba, ga ta nan dai wata sallah ce ta girma aka ce a yi, kowa ya koma baya, manzo Allah ya yi ta. Ba sallar farilla ba ce ba, wata sallah ce kawai ta musamman dan a gwada cewa ga shugaba ya zo, kowa sai da ya mu baya a ran nan. Manzo Allah bayan ya yi masu limanci, da aka ma zo a wani ruwayan, manzo Allah ya toge, yana ganin ga Adamu wanda ya samu sama ta ɗaya, ga Ibrahimu wanda ya samu sama ta shidda, ga su Annabi Musa wanda ya samu sama, ga manyan annabawa magabatan shi, ai bai kamata a ce shine liman ba. Sai dan ja baya, sai Jibril ya ce a taqaddam ya Muhammad, shiga gaba Muhammad, anta imamuhum, kai shugaban su, sallallahu alaihi wasallam. Wa qala qailun ya Muhammad, sai wani mai faɗa cikin mala'iku sai ce ya Muhammadu, hadha malikun hazunun nar, ga maliku nan mai tsaron gidan wuta, tunda Allah halicce shi bai taɓa dariya ba, kuma ba zai dariya ba. Da ka kalli huska shi gwanda ka babbake cikin wuta. Da maliku ya zare ma ido, gwanda ka dawo cikin wuta. Kallon huskan maliku kadai bala'i ne, ya yi wuta bala'i. Ya ce to ga maliku nan ya Rasulullahi. Faltafattu, yan waiwayan ka kalli maliku, ai maliku da ganin manzon Allah, fa bada'ani bis salam, da gudu ya zo ce assalamu alaikum. Maliku ya kawo gaisuwa wurin manzon Allah. Shi ya fara zuwa kawo gaisuwa wurin manzon Allah.
Wa fi hadisi Abi Huraira, hadisin Abi Huraira, sun masara hatta ata Baitul Maqdisi fa nazala. To in dai har za mu kwana, to ga wata gaba nan gurin. Wannan gabai ita ce kamata mu kwana, saboda kamar za ta koma mu farkon karatun namu ne. Sun masara hatta ata Baitul Maqdis. Hadisin gaba an taɓa kwana, eh, ga can, amma shi sai mun lallaba can wurin sun mazakara kalaman nabi ko? Na'am? Ai shi Annabi Idrisu ya zo tun kama Annabi Ibrahim. Annabi Idrisu ba? Ya zo tun kama annabi, shine farkon wanda ya fara rubutu.